حدثنا علي بن حجر حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن عبد الله بن مليكة قال: حدثني عبيد بن أبي مريم عن عقبة بن الحارث قال: وسمعته من عقبة، ولكني لحديث عبيد آفز. قال: تزوجت امرأة فجاءتنا امرأة سوداء فقالت: إني قد أرضعتكما. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: تزوجت فلانة بنت فلان، فجاءتنا امرأة سوداء فقالت: إني قد أرضعتكما، وهي كاذبة. قال: فأعرض عني. قال: فأتيته من قبل وجهه فأعرض عني بوجهه، فقلت: إنها كاذبة. قال: وكيف بها وقد زعمت أنها قد أرضعتكما؟ دعها عنك. Wannan hadisi zai mana magana akan, tunda muna magana ne akan babin shayarwa. Duk lokacin da, kamar yadda karatu ya gabata, mun san cewa duk matar da ta shayar da mutum, to tana a matsayin mahaifiyan shi ne, kuma ta haramta gare shi kamar yadda mahaifiyar shi da ta haife shi ta haramta a gare shi. To kenan idan wata ɗiyatta wadda ta haifa ko wadda ta shayar ta zama ‘yar uwar wannan mutumin da ta shayar. An fahimta? Wannan hadisin ya zo da maganar tunda idan an samu shayarwa ana samun haramcin auratayya tsakani. To amma ta ya ake tabbatar da an shayar ɗin? A nan sai yana kama da babin shaida wannan babin, amma shaida a cikin shayarwa. Shi ko daman shaida ana yin shi ne a cikin abin da bai bayyana a fili ba. To wannan hadisin sai yake karanta mana cewa wani sahabi ya auri wata mata, sai wata tsohuwa ta zo ta same su ta ce, kai, wannan matar da ka aura na taɓa shayar da ita. Don haka kenan mi ɗin shi ce ya auri ‘yar uwar shi kenan ta shayarwa. To amma kuma bayan wurinta bai ji a wurin kowa ba. Shin za a iya ɗaukar shaidar mata guda ɗaya a matsala irin wannan muhimmiya? Shine hadisin zai kai mu zuwa gare shi. Ya zo ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da wannan shaidar cewa ya je ya rabu da wannan matar. To amma a haƙiƙa farko ina sharhin hadisin kafin mu zo fasara shi ne. Farko da ta zo ta faɗa masa a wasu ruwayoyin, da ta faɗa masa cewa matar da ka aura na shayar da ita, kuma kai ma na shayar da kai, sai ce shi bai yadda ba saboda ba wani shaida. Ƙarshe har aikawa ya yi gidan iyayen matar a tambaye su cewa sun san wance ta taɓa wa matar shi wance nono, suka ce ba su da labari. Shine dalilin da a wannan hadisin da ya zo yake faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wata tsohuwa ta zo ta ce inni qad arda'atu kuma, sai ce wahiya kaziba, saboda bata samu shaida daga wurin kowa ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma tunda tace ta shayar da ku, kai kuma me kake jira? Ka je ka rabu da matan kawai. Sai je rabu da matar. To a nan wannan hadisin kamar yadda zai faɗa, da yawa daga cikin malamai faƙihai tun zamanin sahabbai abin da ya biyo baya ba sa aiki da wannan hadisin. Dalili kuwa an yi ta maganganu. Ya kamata daman mu san cewa duk lokacin da aka ce ga hadisi, yana daga abubuwan da ya kamata ɗaliban ilimi musamman a wannan zamanin da za ka ji mutum ya zo ya iske al'ummar musulmi sun gada daga wajen malamansu da malaman malamansu mas'ala kaza kaza ne. Wata rana kawai yana karatu sai je ci karo da wani hadisi wanda hadisin ya saba da abin da ya iske malaman nan suna kai, sai ya zo yana ce ai duk malaman nan sun saba wa hadisi, don haka shi zai koma wa hadisi ya kyala maganan malamai. To amma ya kamata ya san cewa duk lokacin da kaga malamai an kawo hadisi sun yi maganganu a kai, to akwai dalilan yin magana ɗin. Alal aƙalli ƙila wannan hadisin ya ci karo da wani asali da aka samu daga dalilan da suka fi wannan hadisin ƙarfi. To dalilin da ya sa malamai suka kalli wannan hadisin suka yi maganganu a kai, suka ce shi dai wannan maganar shaida ne.
Ita kuma shaida, abinda aka koyar mana a addini, namiji, ko da mutum namiji ne ba mace ba, mun san kuma shaidar mace biyu a namiji ɗaya, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga shaidan mutum biyu a matsayin ta mace ɗaya. To a musulunci namiji ma da shaidan shi ɗaya daidai take ta mace biyu, namiji ɗaya baya shaida. Haka ne? Namiji ɗaya sai dai in an haɗa da rantsuwa, amma namiji ɗaya shaida baya yi. Haka ne? To sai suka ce idan har namiji ɗaya, duk abin da muka samu na dalilai na Ƙur'ani da sunna sun tabbatar shaida tana farawa daga mutum biyu ne, ko da mazaje ne, to ta yaya za a yi kuma yau a zo a ce wata mace ƙwara ɗaya ta ba da shaida a wata mas'ala irin wannan kuma a yi itibarin wannan shaidar? Sai suke ganin a'a, in an yi haka an saba da wancan asalin. To amma ya kuma za su yi da hadisin, tun daga shi hadisin ya tabbata? Sai suka yi maganganu. Daga ciki akwai al'imamu Malik da wasu daga cikin sahabbai ma, da wasu daga cikin malaman mazhaba irin su Ibn Qasim, sun ce shaidar mace ɗaya a abin da ya shafi shayarwa ba za a ansa ba, amma za a iya ansa shaidar mace biyu. Da a ce mata biyu ne suka zo suka yi shaida, suka ce, "E, ni ma ina shaida wance ta shayar da shi," shikenan sai a ɗauka. Al'imam Maliku da waɗanda suka tafi akan wannan fahimta suka ce dalili, shaida a cikin shayarwa za su mata hukunci akan shaida a cikin cinikayya. Shaida a cinikayya, Ƙur'ani ya tabbatar, wastashidu shahidaini min rijalikum, shaida mutum biyu. Sai suka ce abin da yasa a fahimta, suka ce abin da yasa aka ce mutum biyu su yi shaida a kasuwanci, saboda mafi yawan harkokin kasuwanci da cinikayya maza ne suke yi. Shi yasa aka ce in ba a samu namiji guda biyu ba sai namiji ɗaya, to a nemo masa mace biyu sai su zama mazaunin namiji ɗaya, saboda su harkar ba ta so. Shi yasa har Alqur'ani ya ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Abin da yasa aka ce biyu su zo, saboda kila za ta iya mantawa dan ba harkar ta bace, ɗayar sai ta tuna mata. Sai ce to tunda abin da ya shafi harkar shayarwa su ita kuma harka ce ta mata, to ashe a nan za a iya ɗaukar shaidar mata guda biyu, shikenan sun isa su ba da shaida. Al'imamu Shafi'i da wasu daga cikin malaman mazhabar Malikiya ɗin har wa yau sai suka ce a'a, ba ma za a amshi shaidar mace ba a nan sai in ta kai mace huɗu, saboda Ƙur'ani ya tabbatar mana duk mace ɗaya a maza, duk mace biyu a namiji ɗaya take. Don haka shi kuma aƙallin shaida a irin wannan matsalar shaidu biyu maza. To tunda ba a samu maza ba sai mata, biyu a ɗaya, biyu a ɗaya, don haka sai an kawo mace huɗu. Wasu malamai suka ce wannan shine fahimtar su. Wasu kuma suka ce a'a, za a iya amsa shaidan mace ɗaya ɗin tun daga hadisi. Don me za ku yi ta kiyasi kuna ta wani ijtihadi bayan ga hadisi? Hadisi ya tabbatar, ga hadisi an samu a babin. Wannan kaulin shine kaulin irin su al-Imam Abu Hanifata, yake cewa tunda an samu hadisi to kawai a ɗauka shaidar mace ɗaya a shayarwa tana iya wadatarwa. Kuma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shi ma zamanin shi irin haka ta faru, ya kuma yi amfani da shaidar mace ɗaya. To da haka akwai kaulin malam da suka ce kawai a tafi akan wannan hadisin, tun daga hadisi kuma an tabbata hadisin nan ingantacce ne, ba da'ifi ba ne, to babu laifi za a yi amfani da shaidar mace ɗaya a aiki da hadisin. Amma sai na Umar a zamanin shi da aka zo masa da irin wannan matsalar, sai cewa to shi abin da yake gani ba zai yi hukunci da mijin ya rabu da matar ba dole. In mijin da matar sun gamsu da kansu za su yi wara, su yi tsantseni gudun kar aje da gaske take, sai su ce to mun haƙura da auren. Ya ce ina goyon bayan su yi haka da kansu. Amma in sun ce ba su yadda ba, to ni ba zan tilasta su su rabu ba saboda shaidan mace ɗaya. Ya ce dalili kuwa, idan muka buɗe wannan ƙofar cewa mace ɗaya za ta iya ba da shaida akan aure kawai a ce shikenan ai hukunci a raba, sai ce to duk tsohuwar da ta ga wani auren da bai mata ba zuwa za ta yi ta je ta yi wannan abin ta ce yayi ita ma ta yi. Ya ce da haka ba za mu buɗe wannan ƙofar ba. In ma'auratan da kansu su ga ya kamata su rabu tana zuhan Su yi wara'u su rabu. Ya ce na goyi baya, tun daga hadisi an samu. Amma dai a ce an mai da shi doka kawai, da wata tsohuwa ta zo ta ce ai na shayar da kuku biyu, sai alkali ya ce to dole ku rabu. Sai na Umar ya ce matsala ce za a samu mai girma nan gaba, mata da yawa za su riƙa raba aure kawai da zarar bai musu ba. To a nan sai malamai suka ce to kwalkwoluwar abin da za a yi umarni, za a ɗauki wannan hadisin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan matsalar, ba umarni ba ne na dole, ya yi masa umarni ne na nadab, shi uku ba cewa ka je ka rabu da ita. Dan rabuwa sun rabu. Shi sahabin da ya zo suka yi haka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa da'aha anka, ka rabu da ita, ya rabu da ita din. To amma dai wannan kaulin na Sayyidina Umar, amma akwai a hakan sai wasu malamai suka ce to mas'alar ya kamata a kalle ta, yaushe ne matan nan ta zo ta ce ta shayar da su su duka, shi za a fara dubawa. Idan ta ce tun suna yara ta faɗa cewa wance fa da wane na taɓa shayar da su kafin magana auren su, sai labari ya watsa a gari, amma ba wani shaida sai ita kaɗai, amma a garin kowa yana da labari cewa wance da wane sun sha nonon wance. To da suka girma za su yi aure, sai a yi amfani da wannan shaidan nata wanda an riga an san shi a gari ana yadawa, amma ita kaɗai ta faɗa, sai a ce kar ku yi. Sai aka ce amma bayan sun yi, ta tako ta ce na shayar da kuku duka, to ba za a ɗauka ba. Amma in mijin ya ga dama, matar ta ga dama, sun ce to mun haƙura, mun gaskata ki tsohuwa, mun haƙura, shikenan ba wani abu. Amma dai in sun ce ba su yadda ba, ba wata doka ko wata shari'a da za ta tilasta musu dole sai wannan matar ta je ta nemo wasu shaidun da za su shaida, sannan kuma shaidun da ba za su anshi kuɗi ba, ba za a biya su su yi shaida ba. To wannan shine mas'ala a cikin wannan babin da al-Imam Tirmizi zai mana magana. Yace ga shi da hadisin da isnadin shi zuwa ga Uqba bin al-Harith. Abdullah bin Abi Mulaika ya ruwaice shi da ruwaya da isnadi kaman guda biyu. Ya ruwaice shi da al-isnadul ali wan nazil ko ya ce ya ji daga Abi Maryam, Abi Maryam ya ce masa ya ji daga Uquba, ɗaya kenan. Sai ce kuma na ma ji daga Uquba ɗin daga baya, shi Uquban da kanshi ma na ji a wurin shi. Sai ce ko da yake bayanin da na ji daga Abu Maryam ɗin na fi kiyaye shi fiye da bayanin da na ji daga shi kanshi mai mas'alar da kanta, shine Uqbatu bin al-Haris. Dan haka shi yasa sai yake amfani da isnadin da ya samu na daga Abu Maryam, ko da yake shine al-isnadul nazil ba fiye da wancan ko. To amma sai ce saboda ya fi kiyaye shi, sai ya bar wancan al-isnadul ali ɗin, yake amfani da wannan isnadi ɗin. Sai ce amma duk gurin biyu ya ji daga bakin wani wai ce masa Uquba kaza ya faru, shi ce kuma na ma ji daga bakin Uquba ɗin. In ban manta ba, dama a karatunmu na rana ta yau mun faɗa cewa Abdullahi ibn Abi Mulaika ɗin nan ya samu haɗuwa da sahabban manzan Allah har sahabi 30 ko, yana cewa adraktu salasina min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to shi wannan Uqbatu ibn al-Haris ɗin yace tazawwajtu imra'atan, na auri wata mata, faja'atna imra'atun sauda. To anan imra'atun sauda kawai ba balarabiya ba kawai. Yace wata mace sai ta zo mana, faqalat, sai ta ce min inni arda'atu kuma, ni fa na shayar da kuku duka biyu. Sai uku wace ce wahiya kaziba, ko da ke ma ƙarya ne fa, ba ta yi ba, abin da ta faɗan ba gaskiya bane ba. Menene dalilin shi na cewa ba gaskiya bane da ta faɗa? Ya ce shi bai da wannan labarin. Ya tambayi matar, ta ce wallahi ni dai ban da wannan labarin. Sai ya aika wajen iyayenta, kun san wance? Suka ce mun santa, ta zo ta ce ta shayar da matata, ni ma ta shayar da ni, kuna da labarin ta shayar da matata? Suka ce ba su da labari, iyayenta. Kaga ya samu dalilin da zai karyata ko, shi ne dalilin shi na cewa wahiya kaziba, ko da ke abin da ta faɗan ba gaskiya bane ba. Amma sai ya ce fa ataitin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo manzo Allah, fa qultu, na ce ya rasulullah, tazawwajtu fulanata binta fulanin, na auri wance dan diyar wani, faja'atna imra'atun sauda fa qalat inni qad arda'tukuma wa hiya kadhiba. Sai wata mace ta zo ta ce ai ta shayar da ni da matata din, amma ba ya rasulullah, na bincika fa ba da gaske bane ba fa, ba a yi ba fa. Kala sai Sai shi Uquba ya ce fa arada anni, sai manzo Allah ya kau da kai, ya kau bai ji ni ba. Fa ataituhu min qibali wajhihi, sai na sake zagayawa ta inda ya juya, na ƙara faɗa masa. Fa arada anni bi wajhihi, sai sake kau da kai. Fa qultu, ya ce da na ga ya sake kau da kai, sai na ce ya Rasulullah, innaha kaziba, ba a yi ba fa abin nan da take faɗa, ya Rasulullah, ba fa a yi ba. Ƙala, sai annabi ce wa kaifa biha? To kai mamakin da kake wa, ya zaka ci gaba da zama da wannan matar? Wa qad za'amat, bayan wannan tsohuwar ta zo, annaha qad arda'at, kuma ta yi zargi, ta yi da'awa, ta ba da shaida cewa ta shayar da ku, ta ya zaka ci gaba da zama da matar wannan da ka aura? Da anka kawai ka je ka haƙura, kawai ka rabu da ita. To a nan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hukunci da shaidar wannan matar. To duk malamai da suke ta maganganu a kai, suke ta gina hukunci a kai, sai suka ce wannan umarnin ba amur wujubin ba ne, amrun nadbin ne. Don haka ko kai abin ya faru da kai, za ka iya rabuwa da ita in ka so. In baka so ba, ka ce to wannan shaidar taki ta saba da asalola da yawa na shari'a, don haka ni ba zan ɗauki shaidar ki ba, in ma an je wurin alkali ba zai ɗauka ba, ka ci gaba da zama da matanka. Wasu malaman fiƙi suka ce baka yi laifin komai ba. Amma a kai wa alkali da wannan shaidar guda ɗaya ya ce na yi doka a raba auren, shi kuma bai da wannan hurumin, saboda wacce magana ta ce na Umar ya ce a ƙyale su kawai, in sun ga dama su rabu da kansu, in sun ga dama kuma su ci gaba da zama. Amma dai duk da haka kuma, duk da haka dukkaninsu sun fi ganin arabun, amma ba a babin dole ba. Kaɗai inda wannan babin saɓaninsu zai yi ma mutum amfani, idan aka ga ya ci gaba da zama da matar, kar a zarge shi, yana da dalilin zama da ita kawai. Amma a rabun shi aka fi so, kuma alkali ba zai tilasta su ba. To wannan shine magana a wannan babi din. A wafil babi an Ibn Umar, a babin akwai hadisi ma na sayyidina Abdullahi Ibn Umar. Qala Abu Musa, qala Abu Isa, sorry, Abu Isa al-Imam Tirmidhi ya ce hadithu Uqba ibn al-Harith hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisin dai a ka'idoji na malaman hadisi, hadisi ne hasani ingantacce, kyakkyawan hadisi ne ingantacce. Wa qarrawa ghayru wahidin hadha al-haditha an Ibn Abi Mulaika, kuma yana da mutaba'a, ba mutum ɗaya ba sun ruwaice shi daga shi Abdullahi ibn Abi Mulaika daga Uqbah ibn al-Harith, walam yadhkuru fihi an Ubayd ibn Maryam. Wato waɗansu Ubayd ibn Abi Maryam, waɗansu da suka ruwaito ba su yi ƙarin wancan isnadin ba, suna isƙaɗin wancan rawin, saboda tun da shi Abdullahi ibn Abi Mulaika ya jiyo daga Uqba, ya kuma ji daga wanda ya ji daga Uqba, ko da yake da kanshi ya ce ya fi kiyaye hadisin da ya ji daga wanda ya ji daga Uqba ɗin. To shi yasa wasu ruwat ɗin in sun ruwaito daga kan Abdullahi ibn Abi Mulaika, kawai sai su ce daga Uqba. To a nan babu inƙiɗa'i a hadisin, ko da an ji wani isnadi sai aka ji an ƙetare Ibn Abi Maryam, an ce kawai daga Abdullahi ibn Abi Mulaika daga Uquba, to karka ce hadisi ne munqadi, ba munqadi ba ne, saboda yana da isnadi guda biyu shi Abdullahi ibn Abi Mulaika, amma shi akan kanshi ya ce ya fi ruwaitarwa da isnadin Ibn Abi Maryam ɗin. Walam yadhkuru fihi da'aha anka, a ruwayoyin ma kuma wannan da annabi ya ce da'aha anka ba su kawo shi ba, suna kawowa da wasu lafuzza daban-daban cewa ka rabu da ita, ba haka ba ne. Annabi ya ce masa, akwai ruwan da yake cewa ka je ka sake ta, ka je ku rabu, ba ka ƙyale ta ba, ka je ku rabu, duka dai alfaz, amma dai dukansu dilalar dai zuwa ga annabi ya anshi shaidar wannan matan guda ɗaya, ya ba su umarnin su raba aure din. Duk da akwai wani daga cikin malamai da yake cewa to wai masu cewa wannan amru nadbin ne, shi a ka'ida, in ji wani malami daga cikin malamai, ya ce a ka'ida, yana zaton kamar al'imamu Shaukani ne, ya ce a ka'ida ta usul shi al'amuru ya wujuba, asali in an ce umarni to yana hukunta tilasci, Sai idan an samu wata dilala ko wata ƙarina da ta yi sarfin shi daga wujubi, sai a maida shi amru nadbin ko wani a makamancin haka, ko amru ibahatin ko. Sai ce to a hadisin nan babu wani dalilin da za a dogara da shi a ce wai wannan ba amru wujubin ba ne. Da aka shi a wurin shi dole ne kawai in mace ɗaya ta zo ta yi wannan shaida, kawai dole ne a rabu. To amma gaskiya in ka kalli su dalilai, ba dole ba ne sai a cikin nassin, ana iya samu a wajen nassi su iya zuwa su determining hukunta wannan nassin, su canza masa matsayi daga amru wujubin zuwa amru nadbin ko amru ibahatin. So dalilan da aka samu da malaman fiqhun nan tun daga zamanin sahabbai suka ɗauka, dalilai ne da za su iya saukar da wannan umarnin daga wujubi zuwa ga nadab, in aka kalli ƙarfin dalilan da suka dogara da su wajen shigar da haɗa shi. Daman mun sani dai a ƙa'ida ko akwai hanyoyin da ake yi idan aka samu at-ta'arud bainal adilla. An samu wani dalili ya ce kaza, sai aka samu wani dalili kuma ya zo ya faɗi saɓanin wannan. Yanzu ayan Ƙur'ani ta tabbatar shaida daga mutum biyu take farawa, an fahimta? Malamai duk sai suka riƙe wannan. Har hadisan manzan Allah sun tabbatar shaida daga mutum biyu take farawa, malamai suka riƙe wannan. Sai aka samu wani aiki yanzu gashi aikin zahirin shi ya nuna shaidar mutum ɗaya, mutum ɗaya ɗin mamace. Kaga a nan dai kai tsaye an samu ta'arud, cin karo tsakanin wannan dalilin da waɗancan dalilan. To mun sani akwai hanyoyin da malamai suke tabi don su warware wannan. Shin a cikin dalilan nan akwai wanda ya naskhin wani? Idan ba a samu nasku ba, sai a ƙara dubawa. To akwai farko dai in an duba nasku, idan ba a samu ba nasku, sai a ce to za a iya jam'in su. Idan za a iya jam'in su, suna cewa aljam'u aula min tarjih. Idan an rasa yadda za a yi jam'u, sai a biyo ɗurƙut tarjihi. Idan aka bi ɗurƙut tarjihi duk aka rasa yadda za a yi, sai a yi waƙafu, duk biyun sai a daina amfani da su, tunda sun ci karo da juna, an rasa yadda za a iya ɗora wani akan wani, to malamai sai su yi waƙafu. To yana daga abin da yake rudar da mutane, zaka ci karo da wani hadisi ya ce a yi kaza, amma ga duk malamai ba sa aiki da shi. Kana rasa dalilin mai, kila akwai wani hadisin da ya ci karo da shi, kila da wannan din da wancan din ma sun tattara sun ce a daina aiki da su har a samu halli ko. To wannan dai daga dalilan da ina yawan magana wannan, saboda zamanin da muke ciki yana buƙatar mutane su sanya za su riƙa ta'amuli da littattafan hadisai. Ba zai taɓa yiwuwa ba hankalinka ya baka kai tsoron Allahnka ya sa ba za ka iya saba zancen manzon Allah ba, amma ka riƙa tunanin al'imamu Maliku bai samu irin wannan tsoron Allah ba, don haka da gangam ya riƙa saba zancen manzon Allah. Wannan wani irin tunani ne? Sai na Umar a ce annabi ya aikata kaza, sai ce a shi yana ganin kaza za a yi. Kai ka riƙa ganin cewa tsoron Allah ka fa ba zai barka ka saba manzon Allah ba, amma shi sai na Umar nashi tsoron Allah bai kai irin haka ba, dan haka Umaru zai iya saba manzon Allah. Haba dan Allah, dole in dai fitira salima ce, daga ran da kaji an ce annabi ya ce kaza, sai kaji an ce sai na Umar ko al'imamu Maliku ko wanda gaske magabata ya yi fatawa saɓanin wannan hadithin, to in fitira salima ce, tunani na farko da zai baka, kai ne baka fahimci hadisin ba, shikenan.